Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 49. A daren farko Ustazu burge amaryarsa Tani, sai dai sa'ar ta ɗaya Ustaz Yahuza. Ita ma Tani ta samu hakan ba laifi. Sai ta ɓangaren Ustazu, jin Tani yayi salaf tamkar kazar da aka dafa babu gishiri. Amma bai nuna mata komai ba. Haka suka wayi gari. Tani, ki tashi ki je ki wankan tsarki. Ni zan tafi masallaci, sai 9 safe zan shigo. Akwai koyarwa da nake ma magidanta bayan asuba a masallaci. Bai jira mai Tani za ta ce ba, isa kai ya fice yana ɗan tsaki. Tani ta miƙe zaune sai da ta wartsake, kana ta fito tsakar gidan. Banɗaki ta shiga da kwangon sosonta da ƙatuwar buta. Tana shiga ta riske ruwa mai zafi, nan ta saɓe jikinta da soso da sabulu, ta kwakwara ruwan a jikinta. Ruwan butar da ta shiga da shi kuma ta ɗaura alwala ta fito. A tsakar gida ta ci karo da wasu 'yan mata riɗa-riɗa su uku suna alwala. Hararta biyu daga ciki suka yi har da jan tsakin su da kawar da kai. Buɗar bakin 'yar babbar ta ce, "Malam ya cuce mu, ya rasa wacce zai auro mai sa'ar sai sa'ar su Jamila, yarinya ƙarama. Ni wallahi mama nake ji ma kunya, ita da take koyarwa. In ɗalibanta suka zo ganin amarya, wa za ta nuna musu?" Ɗayar ta ce, "Ke dai bari, abin da kunya. Ai ni ban san ma ya zan yi in fita a gidan nan ba don kunya." Jikinta ne yayi mugun sanyi, a sanye da jan ƙafa ta shiga ɗakin ta. Damuwa sosai ta shiga da jin kalaman yaran Ustaz. Haka ta burbura sallah, ta mayar da suturar da ta saka jiya, bata shafa komai ba balle kwalli, bare uwa uba kwalliya. Duk da dai bata da kayan kwalliyan ne kwata-kwata, shi yasa bata yi ba. Tana zaune zafi ya ishe ta, ba shiri ta yaye labulen ɗakin nata, nan ta soma ganin shige ɗibcen matan Ustaz a tsakar gida. Ta yi jigum tana kallon sababbin fuskokin da ko sunansu bata ma sani ba tukunna. Uwar gida ce ta nufo ɗakin Tani, gaban Tani ya kattare ya faɗi sosai. Isowar take da wuya ta ce, "Ya kamata fito ki ma yara ɗumame, za su tafi makaranta. Mu ma za mu tafi koyarwa ko amarya?" Cikin wulaƙanci da gadara ta yi maganar. Babu shiri Tani ta miƙe jiki na rawa ta nufi madafi. Ita ce ta haɗa aka nuna mata tuwo cikin ƙwarya da tukunyar da za ta ɗumama tuwon a ciki. Nan da nan ta yanka tuwon ta ɗaura a wuta, da ya ɗumi ta ɗumama miyar. Abokiyar zamanta ta tsakiyar maman Jamila, ita ta nunnuna mata yadda za ta zuzzuba da adadin yawan kwanukan da za ta zuba abincin a ciki. Abinci ne sosai don har da matasa da suke da ɗakuna a zaure duk an zuzzuba ma. Kowa ya zo ya ɗauki nashi. Tani kuwa ta shiga share madafin. Zuwa wannan lokacin ta gama gajiya dan aikin ba laifi da yawa. Kafin 8 kowa ya watse ya bar ta da tulin aikin wanke-wanke, girkin rana da gyaran gida. Ga girkin gidan babu laifi shi ma da yawa. Tana cikin yin wanke-wanke Ustazu ya shigo da sallama. Murmushin dole Tani ta yi mishi, sannu da shigowa. Shimfiɗa min tabarma a gindin bishiyar can. Da sauri ta wanke hannunta ta shiga ɗaki. Ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mishi ya zauna. Abinci na fa, shi ma sai na tambaya? Murmushi ta yi, a'a bari in kawo maka. Da sauri ta koma madafi ta kawo mishi abinci da ruwa. Har ta miƙe za ta koma bakin aikinta ya kira sunanta. Duk maganar da yake fuskar shi a murtuke sosai take. Na ga kina shirin tafiya ba tare da kin gaishe ni ba, balle ki kawo min ruwan wanke hannu. Shin dama irin tarbiyyar da aka yi miki kenan ko? Jiki na rawa ta shiga bashi haƙuri, shi kuma yana cin magani. Haka rayuwar buta ta ci gaba da tabbata akan Tani. Ta ɓangaren mu'amalar aure ita kam tana samun gamsuwa yadda ya kamata. Kuma a cikin kwananta na uku a gidan ne ya mata tambayoyi game da addini, babu ɗaya da ta iya amsa daga ciki. A hakan ya gane ko wankan janaba bata iya yi ba, alwalarta ma kwaɓa ce kawai. Ran shi a ɓace ya shiga koya mata abubuwan da ya dace tare da gyara mata sallah da karatun sallah. Amma fa zaman gidan babu daɗi, daurewa kawai take yi don bata son aurenta ya mutu. Ana cikin haka wata rana kwatsam sai ga Inno da Habu sun shigo. Tani tana tsakar gida tana wanke-wanke, ga wankin manyan kayan Ustaz Yahuza yana jiran ta a gefe. Gidan duk sun yashe sun tafi makaranta. Malam kuma sun tafi Haɗejiya yawon da'awa ranar kwanan su 5. Inno, Habu, ku ne a gidan, sannunku. Da sauri ta shimfiɗa musu Inno tabarma suka zauna. Ragowar ɗumamen tuwon safe ta kawo musu. Inno, yaushe a garin? Yau kwanan mu 7 mun sake dawowa Kadunan kuma. Ya na ji gidan shiru? Tani kai ta sosa, ba sa nan sun tafi makaranta. Ke ba kya zuwa makaranta kenan? A gida kike naki karatun? Tani ta ce, eh a gida yake yi min, amma makarantar na so in shiga ni ma Inno. Kin san ina son karatu wallahi, kuma har na bokon da zai bani da na shiga. Baki Inno ta kwaɓe ma Tani ta ce, yar nema mai shegen kulafa ce kamar na roro. Kul na kuma jin maganar makarantar boko a bakin nan naki Tani. Ita ma ta Muhammadiyyan tunda mijinki baya so ki yi mishi biyayya. Wallahi in auren nan naki ya mutu can baki za a yi, gara ma ki kiyaye ehe. Haba ci tuwo mu tafi bara kaji. Habu ci tuwo mu tafi bara kaji. Na sai Inno suka ci tuwon su suka tafi. Ko da ta tambayi Tani ramewar da ta ga ta yi ko na menene, abin da yake gabanta bara ne kawai.
Tani tana shan gashi a hannun iyalan Ustaz Yahuza sosai. Yaran shi har dukan ta suke yi. A takure take tsoron kuma kowa a gidan take yi. Shi kuma Ustaz ɗabi'ar shi rashin damuwa da rashin fara'a. Da rashin fara'a ko ya tambayi mace me ke damunta dan ya ganta a matsala. Bai san gome game da tattalin mace ba sam. Bayan wata 4, wata baƙar rana da misalin 11 safe, bayan Tani ta gama ayyukanta na rana tsaf, sai ta zari mayafinta ta kulle gidan ta fita. Ashe fitar ta kenan ta har abada. Laulayin ciki take fama da shi sosai, ta kasa cin komai a cikin gidan. Babu wanda ya damu da halin da take ciki sam. Alala ta ji tana sha'awar ci, shine ta tafi wajen barar su Inno don ta samu. Uwa mai daɗi tana zuwa Inno ta aiki Habu nemo mata alala. Tsautsayi wani mai mota ne ya zo wucewa, sai zuge gilas ɗin motar shi ya kira almajirin da ke jere a wajen. Da gudu suka tashi, Inno ta ja hannun Tani a guje ta raka ta. Tunda Habu baya nan, wannan mai mota ya dinga rabon dubu dubu har ya iso kan Tani da Inno, sai miƙo kowacce dubu. Har Tani za ta ƙi karɓa sai kuma ta karɓa. Laulayi take yi kullum a cikin kwaɗayi take, gashi ₦5 ba ta magani. Ashe duk wannan abun akan idanun Ustaz aka yi. Ya zo wucewa a mota sun yi convoy sun dawo daga da'awa. Wani alaramma ne ya fito da shi. Alaramma, kaga amaryarka a cikin almajirai suna karɓar sadaka. Dama bata daina barar ba ne? Ganin Tani bai bata mishi rai irin tambayar da aka yi mishi ba. Tani ko sai da ta ci alala ta ƙoshi ta kama hanyar gida. A ƙofar gida ta hango mai gidan yana tsaye yana zirga-zirga, tana isowa ya tare ta. Dakata wajen haka ƙazama 'yar mabarata, dama zaman haƙuri nake da ke, amma yau ta ƙare, na sake ki saki biyu, ga takardar shaida, ki turo a kwashe miki kayanki, in kuma zaki zauna ki idda a gidana, musulunci ya baki wannan damar. Takardar sakin ya jefo mata ya shige cikin gida. Tsabaragen ruɗewar da Tani ta yi, haba sai ta kwasa a guje ta koma wajen bara. Wannan gudu da ruɗanin da ta shiga take sai ya sa ta yi ɓari a titin, sai almajirai ne suka rurrufe ta, sai jini take zubarwa guda-guda. A ranar Tani bata gane kanta ba. Rumfar bara Inno ta kai ta kwanta, sai washe gari take ma Inno da Baffa jawabi. Ai kuwa Baffa ya dira a kanta da la'anta. Wannan yarinya akwai matsiyaciya, yanzu kina auren babban malami Tani sai da kika kai Sale Salin da ya koro ki, wallahi da gaske ƙashin to tsiya ne da ke, shegiya la'ananniya mai farar ƙafa. Narani ya canfa ki kuma kin canfu, cewa yi dama babu mai iya auren ki, ku zauna lafiya. Gashi abin da ya faɗa ya tabbata. Haka dai Naroro yayi Inno ta cafka suka yi ta zagin Tani tare da aibanta ta. Hantara da zagi kam tana sha, hatta gori iri-iri. Ranar da ta cika kwana 10 da saki, su Inno da wasu tsofaffin mabarata suka je suka ɗebo ma Tani kayanta. Inno duk ta siyar da komai, hatta da suturin Tani sai da Inno ta siyar ta ƙunshe kuɗin a aljihunta. Bayan wata 3 kuma su Tani suka sake ƙaura daga Kaduna a karo na biyu zuwa Lafiya can Nasarawa State. In mota ta tsaya za ta ba su Inno sadaka, sai Inno ta daka ma Tani tsawa ta ce dalla tashi mai farar ƙafa ki je ki karɓo, ko Allah zai sa wani ya ganki ya je yana so. Ga yayyenki mata sun miƙe a gidan aure, amma ke aure biyu duk sun ɓalle dan tsiya. Ire-iren maganganun Inno kenan. Maganganun bakin Nararo kuwa ba a magana. Sun kai kamar wata 2 a Lafiya. Kwatsam wata safiyar Litinin wani mai tuƙa baro ya ƙillo Tani ya kuma nuna yana so. Ko da ya tunkari Tani bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta amince da shi, ba dan yayi mata ba sai dan gajiya da irin zagi da hantarar su Inno. Barin ma da suka ji labarin haihuwar Usi da Karime sai suka sake tsangwamar Tani. A cikin wata 5 da haɗuwar Tani da Ilu sai suka yi auren su. Tani ta tare a gidan da mahaifiyar Ilu take zaune da ƙannen shi mata biyu. Uwar gidan shi kuma tana gidan da ke kallon gidan mahaifiyar shi. Duk ƙazanta da kwaɗo na Tani, Ilu ya daddanne ta a ƙazanta. Haka kuma ya fi ta jahilci, don ko sallah duk Juma'a kawai yake yin ta. Haka wanka, babu abin da ya sa a gaban shi sai neman kuɗi. Mahaifiyar shi da ƙannen shi surfe suke yi da daka. Tani kuma ganin zaman ita ma ba zai yi mata ba, sai ta soma yin wankau har da guga, tana ɗan samun na ɓatarwa. Suna zaman zaman lafiya tsakaninta da mijinta da iyayen shi. Rana ɗaya duk suka juya mata baya, daidai da gaisuwarta mahaifiyar Ilu ba ta amsawa. Ƙannen shi kuma kullum a zubar mata da habaici suke. Kishiya kuwa sai dai in ba ta shigo shanya ba ta dinga waƙa tana tafiya kenan. Ashe duk wannan canjin da Tani ta samu a wajen dangin miji saboda sun gane ita mabaraciya ce kuma iyayenta miskinai ne. Dan ranar Inno da Naroro sun kawo mata ziyara har ta ɗauki ₦3,000 da take tara ta ba su. Shine fa mahaifiyar Ilu ta da daru ta dinga zagin Ilu da caccakar Tani tun yana ƙoƙarin fahimtar da ita har ya haƙuri. Sannu sannu shi ma ya soma sha mata kunu. Tsaiwa faɗa irin uƙubar rayuwar da Tani ta sha a wannan gida ba a magana. Shekara 5 ta yi a gidan tana shan gashi. Ita ke ciyar da kanta, ita ke ma kanta komai. Dan Ilu ya ce mata shi ya gaji da ciyar da juya mai ƙashin tsiya. Shi ma ya sake maimaita kalmar da Narani ya faɗa. Dan tun Ilu na iya Zuwa tura baro da ƙafafuwan shi har taka ƙafafuwan ma suka gagare shi, ya zama sai a kwantar sai a tayar. Mahaifiyar Ilu ganin ɗanta na shirin mutuwa ne ta sa ya saki Tani saki biyu. Tani ta ɗaura tsummokaranta a ka ta nufi tasha sai Shanunu, dan bata ce ga garin da su Inno suke ba. Ana zuga wani irin ruwa mamako Tani ta shiga gida da gudu tana haki. Kawu Balarabe ya ce, wa nake gani kamar Tani, ke ce? Tare kuke da suna Roro kenan yanzu shigowar su. A guje ta ƙarasa ɗakin Gwaggo Marka, a nan ta tarar da Inno daga tsaye ta yadda ƙullin tsummokinta, matsiyaciya mai farar ƙafa, shi ma aure na ukun ya ɓalle ko? Marka kuna dai ji ai ta kuma kaso auren ta kwaso ƙafa ta dawo Shanunu. So take a kasa ta a faifai cewar zancen Narani ya tabbata ta cika mai farar ƙafa. Buɗan bakin Gwaggo Marka ta ce, asusu ba ya kamata ku bar gidan nan Inno da duku-duku tun kafin jama'a gari su tsegunta mana Rani sun ga Tanari. Sun ga Tani. Al'amarin yarinyar nan ya so na bani tsoro dan an yi aure sai saki, inda mun ga laifin Narani har ga Allah yanzu ban ga laifin shi ba. Kawu Balarabe ne da Naroro suka shigo. Da gaske ƙamshin matsiyaciyar yarinyar nan mai auren ɗanɗano nake ji. Tani wato kin mayar da maza kamar rigar sawanki ko Tani? Inno ku taso mu bar gidan nan tun wuri. Kawu Balarabe ya ce, gara ki tashi ku tafi Inno, muna da yara mata, gaskiya kar Tani ta sa a kasa auren mana su, suna da yawa. Gara ku tafi can wajen barar yafi, duk wanda ka samu ka haɗa shi da shegiya ta zauna dan dole. A cikin yayyafi gashi duhu ya sauko, su Tani suka bar garin Shanunu, ba su yada zango a ko ina ba sai a garin Jos. Kwata yamma da Bauchi. Tsakiyar dare suka sauka, sai a tasha suka kwana. Washe gari suka nemi matattarar almajirai a bayan babban masallaci, suka ci gaba da gudanar da bararsu a nan. Use da Karime sun yi matuƙar murnar dawowar su Inno Jos, dan tun lokacin da Usi ta soma hayayyafa baban yara ya dawo da ita Jos, shi kuma ya koma Tafa. Usi ce ta nema musu Inno ɗakin haya falle ɗaya suka zuba komatsansu. Duk motsawar da Tani za ta yi sai hantara sai zagi. Kullum Tani a cikin kuka da tashin hankali take mara misaltuwa. Baran ma Inno ta ce ba za ta je ba, kar ta shafa musu baƙin fenti. A gida ake barinta ta yi bacci ta yi kuka mai ishinta. Wata rana kuma ta tafi gidan Usi ko Karime ta je ta wuni. Kullum kukan Tani Allah ya bullo masa da mijin aure ko za ta huta da irin manyan kalmomin zagi da su Inno kullum suke jifanta da shi. Ko fa ta je gidan Use ko Karime ba wai su ma ba sa yaɓa mata magana ba ne akan ƙin zaman aure ba. Dannewa kawai take yi, suka mayar da ita yar aikin su. Kwatsam wata rana da yamma Tani ta fito daga gidan Usi tana sauri za ta je gida. Allah ya haɗa ta da wani bawan Allah a cikin ɗan sau, kamar wasa ya fara janta da hira da ke ita kuma matayi take nema dama. Take ta saki baki suka shiga zantawa. Abu kamar wasa da Tani za ta sauka a ɗan sau sai biyo ta, shi ma shi ya biya kuɗin abin hawan nata. Baiwar Allah, a nan unguwar kike kenan? Suna na Tani, kaga gidanmu can kana hango shi. Shi ma ya ɗan yi murmushi ya ce, ni suna na Tanimu, ina zaune a ƙauyen Tulu ne, ina da aure amma yara na 10, da fatan zaki amince da ni. Baki Tani ta yashe ta ce, mai zai hana in amince da kai Tanimu, ni ma ai bazawara ce, na taɓa aure, ina da yaro Dauda amma yana hannun uban shi. Tanimu ya ji daɗin jin wannan batu a bakin Tani sosai. A nan suka yi sallama kan cewar kafin ya wuce Tulu gobe zai zo ya gana da Baffa. Sai dai ka zo da sassafe ko kuma in raka ka inda suke zama ka gan shi. Dariya Tanimu ya yi mata. Tani manya, zan zo da wurin ma ba wani abu. Mahaifiyata ma tana aure a unguwar Keke ai. Dangin mahaifina da shi da mahaifin nawa ne a Tulu. To ni a hannun kishiyar mamana na girma sakamakon rabuwa da mahaifina yi da mahaifiyata. Wasa-wasa labari sosai suka yi ta ba junansu. A tsaye a wajen Inno ta zo ta same su, tana ganin su ta taka birki. Bawan Allah sannu dai. Tani ya baku matsa daga ƙofar gida ba? Kai Tani ta sosa. Tanimu kuma ya yi mata kallon wulaƙanci ya ce, wace ce kuma wannan Tani? Mahaifiyata ce, ta furta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Mama ina wuni? Yayi saurin tsugunnawa. Inno na dariya ta ce, ta sha ba babu komai ai. Ya sunanka? Sunana Tanimu. Tanimu, Tani dai bazawara ce, in dai son ka take yi, in dai son ta kake yi, je ka turo iyayenka da sadaki, mun ba ka ita ko yanzu ne. Baki Tanimu ya washe ya ce, to gobe zan taho da mijin mahaifiyata sai ya karɓa min auren nata. Na kuma gode sosai da karamci mama. Da aka yi musu sallama ya tafi akan sai.